Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da warhaka, ya muka ji da haƙurin rayuwa. Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa mana. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wasu daga cikin samari sun fara shiga cakwakiya sakamakon yajin aikin masu adaidaita sahu.
Da ₦30 ma muke zuwa daga nan zuwa ƙarshen kwalta, to za a ce ma hina ba da ₦200.
Sanadiyar rabuwana da saurayina ba shi da abun hawa.
Mata na biyu wace yaye na 'yan mata za su yi. Na wanke babur ina ne kawai saboda biyan buƙata da kaina.
Ba iya su kaɗai ba ne, akwai ƙarin wasu labaran da ma fanninmu na dausayin ma'aurata har ma da fannin lafiyar jarirai. Ku dakace mu.
Nimbo Naila Security Services Limited yau sun zo, suna sai da kayayyakin tsaro na gida har ma da ma'aikatu.
Muna gabatar muku da mashahurin kamfanin Ninbo Naila Security Services Limited, waɗanda suka tanadar muku CCTV kyamara ta zamani wadda komai tsananin duhu za ta ɗauki hoton da kuke da buƙata, kuma ta ɗauki sauti rangadadau. Daɗin daɗawa, za ku iya haɗa CCTV kyamara ta kamfanin Ninbo Naila Security Services Limited da wayoyin hannunku a duk inda kuke, kuma sannan tana juyawa lungu da saƙo. Sun tanadar maku wani mashahurin mukulli mai amfani da zanen ɗan yatsa wanda ake amfani da shi a gidaje da sauran masana'antu. Za a iya amfani da mukullin ta hanyar nambobin sirri da kuma ID card. Ninbo Naila Security Services Limited suna siyar da tamfatsatsen allon tallata haja, wato billboard, da za ku iya amfani da shi da wayoyinku domin tallata hajojinku. Kamfanin Ninbo Naila Security Services Limited yana nan a namba 10 Binta Dan Baffa Plaza da ke kan titin Audu Bako, daura da ofishin A T Salat. Dan ƙarin bayani 08052798001.
Assalamu alaikum jama'ar Kano. Ina ma abota son koyon turanci tsagwaransa kalkala sarrafa harshe. Makarantar MMI International English School. A yanzu haka sun fara bada form na zango na biyu, wato second batch, wanda su kuma za su fara karatu a wata mai kamawa February. Da kai da ke da ku, maza ku hanzarta ku samu naku form ɗin domin shiga cikin karatu na zango na biyu, wato second batch. Muna da ɓangare na manyan mutane VIP class. Form kadai zaka siya ₦2,500 ba tare da ka biya ko kobo na registration ba. Sa'an nan za a baka kayan karatu kyauta daga hukumar makaranta. Dan ƙarin bayani zaka iya kiran mu akan lamba kamar haka: 07044442107 ko kuma 07044445679, ko kuma ka same mu a ofis ɗinmu da ke kan titin Zuro, daura da gidan man Total, kwanar titin masallacin Murtala Plaza da ke kallon police station na filin hoki. Ka tuna akan fom ɗinmu zaka ga sunan MMI International English School. In baka ga sunan ba, to ba shi bane. Wannan tallafi ne na san ci gaban ilimi a jihar Kano daga hukumar makarantar MMI International English School.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabudin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Ya kika rabka takumi da wannan talatainin daren?
In na ma faɗi matsala ta, ai duk yanzu sun tashi. Dan ni yanzu duk duniya babu abin da nake buƙata irin agwaluma.
To saki taguminki ki bani makullin mota, domin sabon katafaren kantin Best Medic Store ya tanadi komai tsawon awa 24.
Kuma har agwalumar?
Tabbas, a Medic Super Store baya ga kayan masarufi akwai kayan miya, ɗanyen nama da busasshen kifi kowane iri, ga lemuka na gida da na waje, kayan shafe-shafe, snacks da kayan marmari irin su inibi, dabino, ɗata, agwaluma da sauransu. Kuma za a iya zaɓa a bada oda ta hanyar amfani da adireshin www.bestmedics.ng a kawo maka har gida.
To yanzu abin da za a yi, ka ba da oda a kawo agwaluma a ɗan haɗo da ɗata. Gobe kuma ka kai ni Best Medics mu yi cefane na kera sa'a.
Girman ki ne, suna nan a gadon kaya dab da rawun na Tal'udu, daura da gidan Alaramma a nan Kanon Dabo. Kuma za a iya kira ko saƙon WhatsApp akan 08051256585.
Marabanmu. Shirin na wannan rana bisa yardar Allah Zainab Aminu Bakori ce za ta buɗe shi da karatun labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wasu matasa su 40 waɗanda ake zargin su da tayar da tarzoma a kan titi biyo bayan yajin aikin direbobin baburan a Daidaita Sahu. Kakakin rundunar 'yan sandan DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya tabbatar da kama matasan a yammacin ranar Litinin, inda ya ce biyo bayan tsunduma yajin aikin ne kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya baza jami'an tsaron su inda suka cika hannunsu da mutane. A nan kuma kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano INEC Raskuwa Arabi Shehu ya ce jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohi da suke kan gaba a wajen rijistan katin zaɓe a Najeriya. Kwamishinan hukumar zaɓen ya bayyana haka ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala a safiyar ranar Talata. Zainab Aminu Bakuri daga sashen labarai.
Sannizi, da haka ne kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo game da shirin na ranar Litinin wanda ya kalli ɓangarori da dama game da tsundumar yajin aiki da 'yan adaidaita sahu suka fara a ranar Litinin. Ga dai jakadan Suda Hassan Mahamuda Ya'u.
'Yan adaidaita sahu, don Allah ku tausaya wa 'yan makaranta, ku dawo aikinku. Sako daga Sayyada Gaya Alfawa. Gwamnan Kano, don Allah ka taimaka wa 'yan adaidaita sahu, ka shiga tsakaninsu da hukumar Karota. Wannan ra'ayin Aliyu Ibrahim ɗan Hassan Ƙofar Arewa ne. Baffa kai fa shugaba ne, ya kamata ku sasanta da masu adaidaita sahu. Sako daga Gaddafi Gwarzo. Ya kamata a duba halin da al'umma suka shiga. Ra'ayin Muhammad Sunusi MSK Kura kenan. Tabdijan, yajin aikin masu adaidaita sahu. Sako daga Fatima Yusuf Ismail Kuka ɗaya gama. Yajin aiki dai ai ya shafi kowa. Sako daga Sammani Ilyasu ɗan shayi. Shi ku Ashir Kura cewa yake, haba ku kuwa masu adaidaita sahu, ya kamata a sasanta. Na ji daɗi da 'yan adaidaita sahu suka tafi yajin aikin don su kwato 'yancinsu. Sako daga Amina Abdulkadir Zawaciki. Gaskiya 'yan adaidaita sahu sun burge ni wajen haɗin kai. Wannan ra'ayin Ankul Nafi Kura ne.
An gaida Hassanu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana batu ne na baiwa fulawoyi ruwa, amma fa fulawoyin soyayya, wanda yajin aikin masu adaidaita sahu ya kawo tsaiko a wasu fannonin na soyayya, domin kuwa an fara samun saɓani a tsakanin wasu 'yan mata da samari. Musamman ma idan samarin ba su da abin hawa sai kaga 'yan matan sun guje su, tunda dai yanzu lokaci ne na masu abin hawa. Bini-bini ka ji an kira dalin, zo ka kai ni unguwa. Shi kuma sai ka ga yayi hanzarin tahowa. Oh, ka ji ɗan kwali ya ja hula, namiji bawan mata. To amma fa wani ya ce wai shi ma sai da ya ɗan ja aji kafin ya je, musamman ma ga wacce ita ma take ja masa ajin a baya.
A yanzu lokacin mu ne mu masu abun hawa zan yi kasuwa, saboda muna da abun hawa babu a daidai sau. Ko da baya ana wulaƙanta mu, yanzu a dinga tuna da mu, ana taɓo mu a waya. Ya wani kana furi a zan ja aji gaskiya. In dan tuna da wulakancin da aka ma a baya, an wulaƙanta ni. Har a dan dinga lallaba na ana bani haƙuri kamar yadda nake nema a baya.
To me za ta gaya maka ka je ka kai ta in ka ja mata ajin? I love you kake so ta gaya maka?
Eh, misali in ta san hannunta, insha Allah ta san abubuwan da za ta gaya mun.
Sanin kowa tausayi, afuwa, yafiya tare da kyautatawa wasu fannoni ne, ko kuma mu ce shakikin soyayya, sai dai a wannan karan wasu daga cikin 'yan mata sun yi bore, domin kuwa sun ce rashin fitowar masu a daidaita sahu ba zai zama hujja da samarin za su riƙe su ki zuwa taɗi ba, kamar yadda dai wata budurwa da suka yi uwar watsa da saurayinta akan rashin zuwa zancen sa ranar Litinin a zantawarsu jakadiyar Suda Aisha Aliyu Muhammad.
Wa ai ni saurayi mai kafa bai mun rana ba. Ni daga yanzu ma ko ƙawata ce na ga za ta yi saurayi mai kafa, wallahi zan ba ta shawara in ce ta sake a nemi mai mashin ko mai mota, saboda biki san me gaba za ta haifar ba. Yanzu jiya kin ga makaranta zan tafi, amma sai da na fasa saboda babu abin hawa. Da kina da saurayi mai abin hawa, kawai kira zaki ki ce a zo a kai ki guri kaza, za a kai ki, kin ga an rage miki.
Har yanzu dai muna kan batun 'yan matan, domin kuwa sun bayyana yadda suka tsinci lamarin.
Sanadiyar rabuwa na da saurayina, ba shi da abun hawa. Idan ya tashi zai zo wajena, babu yanda zai yi ya zo. Sai isa ni kuma gaskiya ba zan iya ba, kuma gashi ina so ya kai ni makaranta, kuma ko da ya zo sai dai ya zo a kafa.
Dan wani karan an samu irin wannan abu, in ya zo ita ma dole za ta yi haƙuri da haka.
Su kuwa wasu ma'aurata a fusace suka mai da martani cewa ba wasu 'yan mata da za su ce su rage musu hanya bare su ɗumama kujera.
Wannan ita za ta sa rabu da shi, ai muna nan tare, ba zan rabu da shi ba. Ni dai fata na abin da nake so a saki gari mu wata ya mu shanawar mu.
To zan iya barin sa har lokacin da za a sake hanya, tunda ba komai ba ne, an yi ma wata ran zai iya faruwa a kaina.
In ji mai ciwon haƙori.
Ko me samari za su ce kafin mu je ga ma'aurata?
Ai ni ba ni da matsala saboda ni akwai babur a guri na, lifan ne ma ina gaita da ijja take so, ko yau ma ai ni na kai ta makaranta.
Saboda bayan da abun hawa, dangane da soyayya ta abin ya mun ciwo, sai da na yi da na sanin ma tun a da ni ma yan canji na na tara su na sai mashin, saboda ko in za ta unguwa. Amma yanzu saboda bani da abun hawa gaba ɗaya ta juya mun fuska, in ma na kira ta a waya gaba ɗaya sai ta ki ɗaga.
Tsani soyayya, wallahi na tsani soyayya, na tsani soyayya, wallahi na tsani soyayya.
Kasancewar wasu daga cikin ma'auratan wanda suke da mata sama da guda suka raba gida, wanda za ka ga wannan tana gabas waccan kuma tana yamma, ya sa muka ji daga ɓangaren su.
Saboda kawai bai da amfani. Ke na ɗauki gida kai ki anguwa, me zan kare da shi? Ai kai abin da za a mutunta ka ko a gaba ne.
Su kai su unguwar da taimakawa 'yan matan abin banza ne?
Abin banza ne, ba wani mutunta a ciki.
Sun fa iya wanka.
Wanka ni nake da wanka, ni nake da.
Sun fa iya honi da suwiti dalin.
To duk wannan sabon shiga ne wanda bai da aure, to shine duk za a wannan abu, amma ba ai tsallake wajen ai.
Ana so ka ce kai yanzu ka girma fari da ido ya ja hankalinka.
Gaskiya ne, an daina fari yanzu.
Mata na biyu wace yaye na ƴan mata za su yi ka gaya mun.
Kana
Na wanke babur ina ne kawai saboda biyan buƙata da kaina.
Uwar gida za a kai unguwa?
Ba zan kai ba.
Wata in ta shigo ta ce yanda ka wanke babur ɗin nan, ta ce a dan zo a rage min hanya.
Ba na mu'amala da mace a hanya.
A ɓangaren masana halayyar ɗan Adam irin su Dr. Idris Salisu Rogo, malami a tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan Adam na Jami'ar Bayero, cewa ya yi duk abin da aka saba wa ɗan Adam ko da yaushe yake samu. In bai samu ba yakan ji rashin daɗi game da hakan, komai tunaninsa da imaninsa har ma da ilimi.
Ɗan adamtaka ne ya nuna kansa, mutum ya ji cewa rashin ba da uzuri akan wannan yanayi da aka shiga na rashin adaidaita su ba matsala ba ne. To amma yayin da kuma mutum ya shiga cikin ɗimuwa irin wannan na ɗan adamtaka, to ta inda kuma shi abin da ake kira rationalism yake shigowa. Ya kamata mutum ya kalli reality na rayuwa, ya dinga auna ko da ya ji wannan sosuwar rayuwar, sai ya tsora wa kanshi wasu irin defense mechanism wanda zai dinga yin uzuri.
Wannan labari dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda muke sanya idanu domin ku turo mana saƙonku a taƙaice ta kan lambar waya 08091144995. Muna sanya idanu. Bari mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla.
Cibiyar bincike da wayar da kan mata tare da inganta lafiyar aure da zamantakewa ta da ke ake Global Consultancy.
Ta da koku da kayan alatu irin wanda matan da ke buƙatar kulawa da tarairaya a wajen miji garaɓasa da sabon salo cikin tsari a yaren mata na da ke ake.
A farkon aure dan an kasa gina fahimta da ƙauna, a tsakiyar aure idan soyayya ta fara yin sanyi ko shedan ya samu matsuguni, da kuma yayin karɓa da bayarwa idan sukari ya kaɗan ko gishiri yayi yawa.
Da idanunki za ki ga yadda ake haɗa kayan ƙauna masu zaunar da mace a zuciyar mijinta.
Muna ɗauke da dabaru da hanyoyin dogaro da kai domin sauƙaƙawa rayuwa da zamantakewa.
Ga masu ji da gani kai tsaye halarci taron da ke ake ta shirya wa mata karo na tara mai taken
Yadda ake rayuwa da abubuwan da ake rayuwa tare da su a gidan aure.
Za a gabatar da wannan taron a ranar Asabar 15 ga watan 1 shekarar 2022 da misalin ƙarfe 9:30 na safe a Mumbai House da ke unguwar Gwammaja a Kanon Dabo. Kuɗin shiga 1,000 ne kacal.
Ko a tuntuɓe ma 07026111777 08039534188.
Za mu baje kayan alatu masu ƙara nagarta da fatan ba za a yi wa jaka ƙoro ba.
Na da taken taron
yadda ake rayuwa da abubuwan da ake rayuwa tare da su.
Kamfanin Kosawa mai sai da gidaje, dukkan muhalli in ka zo za ka samu, ko siyarwa ne, ko haya ne ka zo.
Ba shakka idan ka zo gurin Kosawa
za ka samu dukkan abin da kake so na haya.
Gami da gidaje, filaye, gonaki.
Da shaguna da gidajen mai na siyarwa da na haya.
Za ka samu dukkan abin da kake so na muhalli.
Idan kana so ka siya ko ka siyar ko ka sa haya ko kuma ka ba da shi haya.
Maza maza garzayo Kosawa House Rent Agent.
Da ke Sheka Sabuwar Abuja a Kanon Dabo.
Ofishinsu yana Mufida Plaza, shago na 27.
Ko ka tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka.
330278 08082809600.
Ko kuma
Da gaskiya aka samu.
Kamfanin Kosawa mai sai da gidaje.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne, saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi. Kuma larurar nan wacce in mutum ya kama da ita za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kiliya, kuma alhalin kiliya sile, kyauta ne maganinta a wajenmu. Adres ɗinmu yana Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Waɗanda suke garin Maiduguri sai su same mu a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, wacce ta yi fice wajen koyar da yin rubutu da magana da harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatu a makarantar WKP da ke kallon gidan man kokiya, titin gidan zoo, kowane zango wata 3 ne. Bayan ajin ɗalibai na kowa da kowa, akwai ajin VIP na rana da na dare. Akwai ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau a kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za a shiga makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta a jesa da Raki Store da ke kallon gidan zoo a sayi fom ₦500 kacal. Domin ƙarin bayani a kira 09092822329. Manufar ita ce samar da waraka kan matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo. Barkanmu da dawowa. Mai sauraro, kai tsaye bari mu je ga fanninmu na dausayin ma'aurata da ni da ku mu ji da mai saye da Hadiza Balanti ce ɗiyan 'yan gurasa ke tafe.
Zuciyar mijina ta kumbura don tsananin fushi, su kuwa ba su sani ba. Sai nishaɗi suke yi, suna siffanta surorin jikina, suna nuna sha'awarsu. Nan da nan mai gidana ya bar wurin, ya katse abin da ya kai shi, ya dawo gida, ya bani labarin abin da ya gani. Rigima ta tufke tsakaninmu, gashi ni kuma ban san an ɗau wannan hoto ba. Ƙarshen lamarin dai mijina ya sake ni, gashi yanzu na shiga damuwa da halin nadama. Labarin ya bazu, na rasa mijin aure. Kai can wannan lamari, ke ma ki kame kanki, kar ki faɗa tarkon shedan irin haka ta same ki. Allah ya tsare. Wannan shine ƙarshen bayani. Allah ka gyara zukata. Allah ka sa mu tsaftace wajen bukukuwanmu, a dinga yin abubuwan da suka kamata da waɗanda suka dace. Idan ma har akwai abin da ya shafi bukukuwa da raye-raye, ya kamata a tsaftace harkar ta hanyar yin su mata zalla ba tare da maza ba. Allah ka gyara gidan auratayyarmu gabaki ɗaya. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Allah ya sanya a mizani, sannu malama. Idan kuwa muka yi wa kotun kome, wani dattijo ne mai shekaru sama da 60 ya tsinci talatarsa a Laraba sakamakon rotse da wasu matasa suka yi masa akan ɗiban ruwa. Don jin ci gaban labarin da ma labarin wani matashi shi kuma wani tsoho ya masa rotsen ga jakadan Suda Abubakar Sabo.
Mutumin mai suna Idris Balarabe da ke zaune a garin Tiga a ƙaramar hukumar Bebeji, an zargi cewa ya faɗa hannun wasu matasa 'yan gaza gani, suka kuma ringa kimarsa har sai da suka karya shi a hannu bayan sun faffasa masa jiki har ma da kansa. Kan haka ne aka gurfanar da su a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a kafin mai yaƙi a ƙaramar hukumar Kiru ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Salu.
Da tuhumar aikata laifukan haɗa kai wajen aikata laifi da kuma samar da mummunan rauni. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kot wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Sajan Aminu Kofar Wambai, ya karanta wa matasan Ibrahim Abdurrahman da Abba Isa kunshin tuhumar da ake musu, take suka amsa. A nan ne kot ta yi umarni da tsare su a gidan ajiya da gyaran hali har sai ranar 19 ga wannan wata na ɗaya na shekarar nan ta 2022 da muke ciki, domin ganin jikin mara lafiyan, in kuma ya mata sauƙi ya tako zuwa kotu. Adam Balarabe shine ɗan uwan mutum, hasali ma shine wanda ya shigar da ƙara a madadinsa, ya mana ƙarin haske.
Sun fasa masa kai kuma sun karya shi hannu, kuma hakan ba ta musu ba, suka ci gaba da dukan shi har sai da ya faɗi, har suna tunanin ma ko ya mutu. Alƙali ya ce a kai su gidan yari zuwa sati 2.
Tuni dai jami'in gidan ajiya da gyaran hali Zakariya Abdullahi Kurawa ya wuce da su gidan ajiya da gyaran hali kamar yadda kotun ta umarni. Shi kuwa mutumin nan Muhammad Kabiru da ake tuhumarsa da jibgar wani matashi mai suna Khalid Abdullahi bisa cewar ya tsinki ɗan itaciyar malmo a ƙofar gidansa, ya sake gurfana a kotun majistiri mai lamba 24 da ke zamanta a gyaɗi-gyaɗi ƙarƙashin mai shari'a Umma Sani Kurawa, kuma tun a shekarar 2016 aka fara shari'ar. A bayan dai an karanta masa kunshin tuhumar amma ya musa. A zaman na wannan lokaci mahaifin matashin mai suna Abdullahi Ibrahim, wanda ya ɗawainiyar matashin wajen saba masa lafiya har zuwa ƙasar Indiya, ya gabatar da takardun da ya ɗawainiyar. Sai dai lauyan mai kariya Barista AA Sani ya yi suka, a don haka kotun ta ɗaga zuwa ranar 30 ga wannan wata na ɗaya na shekarar nan ta 2022 don ci gaba. Allah kyauta. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannu Baba Habu, da fatan kuma dattijai za su daƙa yin koyi da irin halinka. Yayin da aka shiga kwanaki na biyu da fara yajin aikin matuƙa baburan a daidaita sahu, wanda dattijo da yake yi wa direbobin a daidaita sahu lodi ya bayyana goyon bayansa da ɗaukar matakin yajin aikin. Dattijon mai suna Yunusa Uba mai kimanin shekaru 65 ya bayyana cewar yana da mata biyu da 'ya'ya 18 da kuma wannan sana'a ta lodin baburan a daidaita sahun yake yin duk wata buƙatarsa ta yau da kullum.
Kwarai kuwa ya shafi tattalin arziki na, saboda nan nake ci, nan nake sha, nake yin sutura a nan, saboda haka komai na tsaya. Ina da mata guda biyu, ina da 'ya'ya wajen 18.
Kuma wannan sana'ar da ita aka dogara?
In Allah yadda da ita aka dogara a halin yanzu dai. Bangaren matuƙa babura, ni ina goyon bayan su ci gaba da yajin aikin nan, saboda gaskiyar lamari ana takura musu. Wannan kuɗi da aka sassa ita gwamnati ya kamata su duba wannan lamari.
Shi ma wani direban a daidaita sahu mai suna Nura Musa unguwar Yamma ya bayyana cewar ba a san ransu suke yajin aikin ba.
Ya kamata a ce gwamnatin ta duba ta ga halin da ake ciki, ba iya mu kaɗai muke asara ba, mu ma mun haƙura da abin da muke samu mun zauna. To ita ma ta duba, duk ba mu ce abin da ake mana ba za mu biya ba ne, amma ta duba mana, ta sauƙaƙa mana, ta haffafa mana akan wannan lamari.
Su ma wasu fasinjoji da wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail ya zanta da su sun bayyana damuwarsu bisa yadda suka daɗe suna jiran abin hawa.
Na kusa awa ɗaya na kuma don tsaye da ma shi ba tafiya za ba, so mun suna cikin wannan yaji a kiɗa ₦30 ma muke zuwa daga nan zuwa ƙarshen kwalta, to za a ce ma hina ba da ₦200, to wanda ma zan ɗauka ma babu.
Zan kai minti 30 a nan ina so in samu abin hawa kuma ban samu ba. Daga nan titin Jajira zuwa Kurna in ma ka samu ana maganan 200, abin da bai fi ₦30 a kai ka ba zuwa ₦50. Ya kamata a duba wannan yanayi da muke ciki da wannan hali.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Global Community for Human Rights Network, Ambasada Karibu Yahaya Lawan Kabara, cewa ya za su ɗauki matakin shari'a ga hukumar Karota. Matuƙar bata samu daidaito tsakaninta da direbobin baburan a daidaita sahu ba, Ambasada Karibu Kabara ya bayyana hakan ne yayin taron manema labarai da ya gudanar da yammacin yau.
To mataki na farko dai maslaha ne da zaman lafiya. Mataki na biyu, ba mu da uwa saboda kotu, tunda kotu ita ce uwar kowa wacce take tirsasawa ko ta sa dole akan abin da ya taba haƙƙin wani ko aka danne haƙƙin wani. Yanzu dai mun shiga kwana na biyu, in aka kai kwana na uku to za mu ga menene ya kamata mu yi don samun maslaha a cikin al'ummar jihar Kano domin a tabbatar da adalci a tsakanin shi ɓangaren Karota da kuma su 'yan adaidaita sahu.
Ita kuwa hukumar Karota mai da martani ta akan batun yajin aikin da cewar wanda bai fahimci cewa suna da hurumin sabunta lasisin tuƙi ga direbobin adaidaita sahu ba, to yana iya tafiya kotu don neman fassara. Kuma martanin ya fito ne ta bakin lauyan hukumar Mutawakkil Muhammad Ishaq a ganawarsa da manema labarai a Talatan nan. Ya ce yadda dokar a sashi na 10 Bata ce a sabunta lasisin tuƙin ba, haka kuma bata ce kar a sabunta lasisin tuƙin ba.
An yi kuskure na fahimtar ita wannan doka, dan bata ce wai karara a yi renewing permit ba, baya nufin a ce ba za a yi renewing permit ba. Kuma renewing permit ya danganta da abin da su hukumomi, musamman ɓangaren zartarwa, suka kalla na maslaha, su ce ga lokacin da za a yi renewing. Suka ga dama su ce a yi a wata ɗaya, suka ga dama su ce a yi a wata 2.
To fa, Allah ya kawo daidaito. Da haka ne kuma za mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai da sada ku da jakadiyar Suda Salma Hamisu Musa.
Fannin namu na lafiyar jarirai muna tare da Dr. Khadija Ashir da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke ɓangaren jarirai, inda za ta yi mana bayani akan murar yara. Likita, ni da masu sauraro muna tare da ke.
Yara wasu sukan samu mura, a ce yaro yana mura ko hancinsa ya toshe ko yana fitar da majina. Iyaye suna ganin kamar laifinsu ne, ko sun sha ruwan sanyi lokacin da suke da ciki ko kuma lokacin da suke shayarwa sun sha ruwan sanyi. Wani lokacin zaka ga in manya ma suna kusa a dinga mai jego azaba, a ce ba za ta sha ruwa ba sai ruwan zafi tafasasshe saboda kada yaron ta yi mura. Abubuwan da suke sa yaro numfashi ya masa wahala suna da yawa a aikin likita. In aka ga yaro numfashi yana masa wahala, ya kamata a garzaya a kai shi asibiti dan likitoci su duba kirjinsa su tabbatar ba wani abu daban in ba wannan da aka gani ba, su tabbatar inda wani abu kuma an duba an gano shi an yi wa yaro magani.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da fannin namu na lafiyar yara ƙanana. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannu Salamatu. Da fannin lafiyar jariran shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Asma'u Sadiq da 'yan biyar sarakan Zazu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, kamar kullum shi ya sanya min idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai kuwa shi ne jagoran shirin. Hassan Mahmuda Ya'u ya sada ni da ku ya kuma tace shirin. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa Allah ka kare mu da lafiya, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka ji kan iyayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.